Hali na mutanen Allah.
ينبغي علينا دراسة ديوان الشيخ.
Ya ce saboda haka ina yi wa ‘yan uwana nasiha mu riƙe diwanin nan na Shehu radiyallahu anhu, mu dinga karanta shi.
ونوصيكم بالمحبة.
Sannan ya ce ina yi muku nasiha, ina yi muku wasiya ku yi soyayya.
يقول صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
من حب وعف
wanda ya soyayya kuma ya kawar da kai,
وكتم حبه
ya jimƙe fushinsa, ya rasu,
ومات فقد مات شهيدا.
Hakika ya mutu shahidi. Wato wanda soyayya ta ci zuciyarsa ya kasa furta ta har nauyinta ya kashe shi, to shahidi ne.
ونشكركم على حسن الاستماع.
Ya ce ina gode muku a bisa kyakkyawan sauraro na da kuka yi.
ونشكر حفيد الشيخ إبراهيم إنياس.
Ya ce ina gode wa jikan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, shine Sheikh Bai Nasir.
ونشكر صاحب الدعوة.
Ya ce ina gode wa shi wanda ya gayyaci mu, Alhaji Mustapha Alfa.
ونشكر السادة الحضور.
Ya ce ina gode wa dukkan sauran jama'a baki ɗaya.
عليكم بإحياء مولود الشيخ ومولود سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وناس أحمد تجاني.
Ya ce ku ci gaba da raya dararen wato watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da dararen watan haihuwar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, da dararen watan haihuwar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
وهذا ما ذكره رب العزة.
Na'am.
وهذا ما ذكره رب العزة في
Ya ce wannan shine abin da Ubangijin buwaya ya faɗa a cikin Alƙur'ani.
وذكروهم بأيام الله.
Ya ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ka tunatar da su da kwanakin Ubangiji. Kun ga muna da kwanaki wanda Turawa suka zo suka kawo. Akwai ranar independence, akwai ranar democracy, ko akwai ranar iyaye mata, akwai ranar ƙananan yara, ranar magunguna, akwai ranar sarauniyar kyau, ko akwai ranar soyayya. Sai Allah ya ce to fa zakkirhum bi ayyamillah, ka tunatar da su kwanakin Ubangiji.
وخير الكلام ما قل ودل.
Ya ce fiyayyen zance shine wanda ya takaita amma ya shirya.
ونقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى.
Amincin Allah da rahama da albarkoki su tabbata akan ku baki ɗaya, mu ce amin. Amin.
ومال مفيد بارك فيه، وجنبنا الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق، وذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا، وجنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن، وحفظنا من حولنا وقومنا إلى حولنا وقومنا صلى الله عليه وسلم، واجعلنا مستجيبين الدعاء ولا باغين القبول وفتحا من القلوب بجاه سيد الأولين والآخرين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.